Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Amina Salisu Umar a cikin littafi mai suna Dangina. Dan madaidaicin akwati a hannun da ta ajiye, sai da ta zauna sannan suka gaisa da Batul. Matar ta ce ta cewa Batul, "Yanzu za mu fara ko dan kin ce nan ne event ɗin naku ko?" Da eh Batul ta amsa mata, sannan ta ce, "Light na makeup na zaki yi min, ko foundation bana so a samun, just my brows then liner. I just want everything nude." Murmushi matar ta yi ta ce mata, "Na gane, but brows ɗinki a full ko za a ɗan carving?" "A'a," Batul ta ce. Sannan suka fara, 8:27 suka gama. Ba ƙaramin kyau Batul ta ba. Matar ce ta ciro mata kayanta a closet ɗinta da takalmi da duk abin da za ta buƙata. Matar ce ta taimaka mata ta saka kayan. Dogon gown ne baƙi mai buɗaɗɗen ƙasa, wani gold plated pendant da chain ɗin shi matar ta saka mata a wuya na mountain da agogon shi, sai pin earring da matching sarƙanta ta saka. Scarf baƙi mai golden crystal ta ɗaura mata a kai kamar turban, ga front hair ɗinta da ya fito ya kwanta lub-lub, sai ya ƙara mata kyau. Wani murmushi ta saka ta ɗaga kanta a mirror, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Takalmin kan shi ya haɗu, gashi baƙi, heel ne mai tsada. A hankali take takawa har ta fito daga ɗakin ta sauka ƙasa, sai da anti ta ce masha Allah da ta ganta. Duk da Batul baƙa ce, bata kai sauran 'yan gidan haske ba, amma ta fi su kyau. Baba ne ya ce, "Mama na, kin yi kyau." Da murmushinta mai kyau ta ce, "Na gode ba." Breakfast suka yi, dukansu sun sa kaya sun yi kyau. Matar da ta yi mata makeup ɗin ce ta sako ta miƙo mata clutch bag ɗinta, shi ma golden, shi ma na karen, sannan ta yi musu sallama. Ƙarfe 9:30 suka isa International Conference Center inda venue graduation ɗin yake. Tun daga wajen manyan motoci ke a baki ƙarasawa suka yi cikin decoration ɗin. Wajen yayi kyau. Kalan graduation gown ɗinsu ne purple and blue. Sai da suka shiga ta saka graduation gown ɗinta da hula side inda aka tanada wa graduate ta bi kujeranta ta nufa seat number 12. Affan ne daga hagunta, sai na Farida daga gefen Affan. Tambayan shi ta yi Farida bata ƙaraso ba, bai bata ansa ba. Affan ne ya dube ta bayan ta zauna. Matsatsaka idon shi ya sannan ya ce, "Sorry, this is my best friend seat. Can you kindly move to the next seat?" Dariya ta yi ta ɗan dungure mishi kai ta ce, "Allah ya shirya ka Affan. In best friend in taka ta zo sai in tashi." Dariya shi ma ya saka ya ce, "Bestie, you look gorgeous. I mean, I cannot say how much beautiful you look. I'm gonna miss you." Ya fara share hawayen ƙarya tare dariya ma ya bata ta ce mishi, "Farida fa?" "She's not here." Bata ƙarasa magana ba ta ciro wayanta kenan za ta kira ta, ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. A zuciyarta ta ce, "No, no, not today. Let me be happy. It is my day." Sannan ta fara ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana cikin addu'a ta ga Farida ta zo kusa da Affan ta zauna. Da harara ta bi Farida da ido. Affan ne ya ƙara Farida da hannun shi ya ce wa Batul, "Wannan kallo haka ai sai ta ji tsoro. Babe, ya aka yi kika latti? I was waiting for you here all alone." A cikin zuciya Batul ta ce, "Ba za ku gane waye ya abu ba. Wai ga girlfriend ɗin shi ce muka je ɗauka, shine take ɓata mana lokaci, tana ta wani abu kamar yarinya. Ni shi ma nake tausayi. An sa auren su nan da 3 weeks, ya ma ya bar mana gida mu samu mu huta." Dariya Affan ya sa ya ce mata, "Babe, you are too much. Let us concentrate on what we are here for." Suka mai da hankali kan speech ɗin da VP ɗin su ke yi. Ita dai Batul kawai ta yi shiru ne, amma bugun zuciyarta ƙaruwa ya yi don har hawaye ya fara taruwa a idonta. Shiru hall ɗin yayi ana sauraron speech ɗin da VP ke yi. Da ta gama ne sauran members ɗin high table ɗin su ma suka karɓi mic suna yi wa graduating student ɗin nasiha game da rayuwarsu da kuma wanda za su fara a university. Sai da aka gama speech ɗin ne aka fara presenting su drama, debate da wasu abubuwan. Ana gamawa aka fara kiran graduating students su karɓi certificates ɗinsu. Batul ce number 12. MC na cewa, "Fatima Kashim Goni." Hall ɗin ne cika da ihu bayan Batul ta miƙe. Juniors ɗinta ke ihun ɗan kirkinta da kuma taimako. Kowa ya santa a school ɗin. Hatta malamai sai da suka yi ihun da aka sani. Ihun da aka sa ne ya sa Abu Turab mamakin wace ce wannan da ta samu applause haka. A hankali ta sauka daga kujerar da take ta ƙarasa ta karɓi certificate ɗinta daga hannun vice president. A hankali ta ce mashi, "Thank you, sir," sannan ta amsa bayan 'yan hotuna da aka ɗauke su da shi ta koma inda sauran ke tsaye. Haka aka ci gaba da kiran sunayensu har sai da aka kira 67 students, sannan aka yi musu standing ovation tare da tafa musu akan stage. In kowannensu ya cire graduation cap ɗin shi suka sa ihu, sannan suka watsa su tare da faɗin, "We made it." Kowa kujerun shi ya koma bayan ovation ɗin da aka yi musu. Lokacin ne aka fara presenting prizes. Best in further physics goes to Affan Abba.
Gana. Tafi aka saka mishi, bai dawo ya zauna ba ya sake ji an ce shine best in TD. Haka ya sake karɓan Building and Construction. Sai Chemistry, Farida Ahmad Kyari aka kira. Best in Mathematics da Further Maths sai Hamra Imam Imam. Best in Biology, Maryam Ibrahim Tsoho. Best in Agric, Abdulaziz Abidemi ne. Best in Accounting and Commerce. Sai da aka gama kiran sunayensu aka ce Best in Economics goes to Fatima Kashim Goni. Tashi ta je ta karɓa da smile a fuskanta, bata karasa wajen zamanta ba aka sake cewa ita ce Best in IRS, Government, Geography, English, sai Arabic, Marketing da Food and Nutrition. Tasowa aka yi ana taya ta dan ba za ta iya ɗauka ba. Haka aka ci gaba da bata prizes har na Neatest, Punctual, the most obedient. DJ ne ya kunna mata waƙan Stand Up for the Champion don ta fi kowa karɓan prizes a wajen. Abu Sharp ne daga zaune tunani ya fara, wace ce Fatiman nan kuma wace ce? Masha Allah, ta yi ƙoƙari. Sai da ya sake ambaton sunan ne ya tuna da Kashim Goni a minista ne. Lokacin ya tuna da ai Batul ce. Kwata-kwata bai gane ta ba don wani kyau ta yi da tsawo saboda heel ɗin da ke kafanta. Sadiq da ke zaune gefen shi ya taɓa shi ya ce, "Yau ya Abu, yarinyar nan is genius, ga wani kyau da ta yi. Bari mu fita sai na tambaye ta yadda aka yi ta yi tsawo fa." Ya ɗan dariya. Abu Turab bai kula shi ba illa wayar shi da ya ci gaba da dannawa. Haka aka ci gaba da occasion, daga ƙarshe aka rufe da addu'a. Tun suna ciki suka fara selfie har suka fito waje, kowa wajen family members ɗin shi ya wuce. Baba Batul ta fara rungumewa, shi kuma ya ce mata, "Mama na, Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka ya sa ku faka." Ya sa ta cewa amin. Da sauri wajen anti ta koma da murmushin murna a fuskanta, ta shafa kan Batul ta ce, "Sannu Batul, Allah ya yi maki albarka, Allah ya sa a faka." Hotuna suka yi ta yi da dama, sun zo da photographers ɗinsu. Duk 'yan gidan sai da ta bi su suka yi hotuna ɗaya bayan ɗaya, sannan suka yi na family. Affan ma sai da ya zo da su ma suka yi hotuna. Farida ce ta zo a guje tana kiran sunan Batul, ganin su anti yasa ta gaishe su. Suka yi congratulating ɗinta cewa Batul ta yi ƙwazo, amma na ta jiran ki. Batul cewa Batul ta yi, "Ki zo, amma na ta jiran ki tun ɗazu mu yi pictures." Ta ƙi a yi, wai sai kin zo. Murmushi Batul ta yi ta ce, "To mu je, ni ma yanzu nake tunanin zuwa." Ta ce wa anti za ta je ta dawo. Anti ce ta ce sama ga su nan zuwa wajen su amma in bari su gama gaisawa da mutane. Suna juyawa za su tafi ta riƙe hannun Farida da ƙarfi. Kallon ta Farida ta yi ta ce, "Lafiya? I don't know why, but these days I used to feel restless kuma heartbeat ɗina na increasing." Farida da damuwa a fuskanta ta ce, "Don't worry, ki addu'a, we'll talk about it later." Ƙarasawa wajen su Amma suka yi, 'yan gidan su Farida ne a wajen, sai wata farar yarinya daga gefen Abu, sai wani da bata sani ba. Bata kalli gefen da Abu yake ba, ta je wajen Amma ta rungume ta. Janye ta Amma ta yi ta dube ta tace, "Useki Betty, masha Allah, Allah bariki." Murmushi ta yi ta ce, "Amin Amma." Juya wajen Abu ta shi ma ya shafa kanta ya yi mata addu'a. Juyawa ta yi ta dubi Sadiq da Masa da suke a tare ta ce, "Ya Sadiq, ina wuni?" Smiling ya ce, "Batul, wannan tsayi da kika ƙara ai har ni ma kin fi ni, ban ma gane ki ba, ni kai har yanzu ban ma yarda ke bace." Da murmushinta mai kyau ta ce, "Ya Sadiq, you are just too much. Ko me na saka ai ba zan fi ka tsayi ba." Ya ce mata, "Gashi nan kin kamo hanya." Dariya ta sa sannan ya ce mata, "Congrats Batul, we are proud of you. Keep it up." Murmushi ta sa sannan ta ce, "Thank you ya Sadiq." Mutumin da ke tsaye da Sadiq ta ce, "Ina wuni?" Da murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau. Congratulations, kin yi ƙoƙari sosai, Allah ya ba da sa'a." Duk da bata san kowa ya shi ba, amma addu'an da ya mata yasa ya burge ta. Da murmushi ta ce, "Na gode, insha Allah." Abu Turab na daga gefe shi da Aji da sai zuba take mishi. Amma ce ta ce, "Ba kai congratulating Batul ba?" Idon shi ya sauka ƙasa ya ce, "Ai mun haɗu na yi congratulating ɗinta," don shi har yanzu ya kasa yadda Batul ce. Da mamaki Batul ta ɗago ta dube shi duk yadda zuciyarta ke bugawa don ta san bai yi congratulating ɗinta ba, amma ya ce wa Amma wai yayi. Tana ɗaga kanta suka haɗa ido. Sauri ta yi ta ɗauke kanta don brown hazel eyes ɗin shi na sa ta ta ji wani abu, ta ji wani iri. Matar da ke gefen shi fara siririya ta ce wa, "Ina wuni?" Kamar ba za ta amsa ba har sai da suka haɗa ido da Amma ta ce mata, "Lafiya?" A daƙile, duk da bata san Batul ba, bata taɓa ganin ta ba, amma sai da ta ji bata son ta. Amma ce ta ce, "To tunda kun gaisa sai a yi pictures." Photographer ne ya zo ya fara arranging yadda za su tsaya. Da Batul na daga gefen Abu, ita da Farida, cewa Batul ya ta dawo gefen Abu Turab, Aji da kuma ta koma daga gefen su Sadiq. Ba don taso aka yi wannan canjin ba, haka ta koma daga gefen su Sadiq.
Ita ko Batul kamar bata ji shi ba ta tsaya a inda take har sai da ya sake cewa, "Young madam, ki dawo nan."
Ya nuna mata gefen Abu Turab. A hankali take tafiya har ta zo inda yake nuna mata ɗin. Rigarta ta kama daga ƙasa tana cikuikuyewa, tsayawa ta yi amma gaba ɗayanta ji take kamar kan ƙaya take tsaye. Tsayawan da ta yi gefen shi ne ya sa shi jin wani iri, so yake a gama hoton nan gaba ɗaya ya bar wajen, don gaba ɗayan shi wani iri yake ji. Sai da mai hoto ya yi clicking wajen 30 sannan ya tsaya. Amma ce ta ce Abu Turab ya tsaya su yi daga shi sai Batul. Ɗago kanta ta yi ta dube shi, ta ga shi ma ita yake kallo. Maza ta yi ta ɗauke kanta, ta ƙara damƙe riganta da ƙarfi har hannunta na gumi, hawaye ne ke shirin fitowa daga idonta don gaba ɗaya a tsorace take. Tsayawa suka dukansu biyun don babu yadda suka iya. Mai hoton ne ya ce Abu Turab ya ɗan matsa kusa da Batul. Matsawa ya yi don so yake a gama wannan photo session ɗin da ta sa su yi. Tana ganin ya matso, ita ma ta ɗan matsa baya. Tsayawa ya ran shi a ɓace yana kallon ta. Hannunta ya kama ya jawo ta har sai da ta kusa faɗawa jikin shi. Ido ta wara ta bi shi da shi, ta ga ba ma ya kallon ta. Sa'an mata juya ta gani, ta ga hankalinsu na baya kansu. Wannan farar matar ce kawai ta ga ta ƙura musu ido tana kallon su. Da Batul ta kalle ta ne ta bi ta da harara. Kanta ta ɗauke daga duban matar ta tsaya har photographer ya gama snapping ɗinsu. Yana gamawa su anti suka iso. Bayan sun gaggaisa aka sake sabon photo session. Ajida kam ƙin shiga ta yi, wai flash ɗin yana reflecting idonta yana sa mata ciwon kai. Suna gamawa Batul da Farida suka ce za su je su yi pictures da friends ɗinsu. Affan suka fara haɗuwa da shi a garden ɗin school ɗin. Yana ganin su ya ce wa Batul, "Best friend, I will miss you. I don't know how I will start over without you. You have been there for me through good and bad times all these 6 years." Bai karasa magana ba kukan da take ta makalewa tun safe ya fito. Da gudu ta je ta yi mishi hug. Ta ce, "Affan, I will miss you more. How you always make me laugh, how you make me waffles every weekend nights. Kuma har yanzu ban koya ba. Affan, mu je UK tare kaji, sai ka ci gaba da koya min. I will miss everything about you." Tana buɗe idonta da ke rufe za ta janye daga riƙon da ya mata, ta ga Abu Turab a tsaye daga gefe ya zubo mata hazel like eyes ɗin shi yana hararanta kamar ma waya yake yi, amma ya kasa ci gaba da wayan sai tsayawa da yayi yana kallon inda suke. Idonta ta ɗauke ta ci gaba da magananta. Ta ce, "Zan faɗa wa mama, zan faɗa wa ma kar a kai ka Cyprus, a bari mu je UK tare." Farida da ta tsaya daga gefe tana share hawaye don sun ɓata tausayi, duk da ita ma tana tausayin kanta na rabuwa da masoyinta, amma ta san shakuwan Affan da Batul daban ne. Ce musu ta yi, "You guys there, kun tsaya kuna ta kuka and you are making me unemotional feel here. Won't anyone give me a hug?" Hannayensu suka buɗe mata ta ja, ita ma ta rungume su. Affan ne ƙarfin hali da shi ma sun kusa sa shi kukan, ya ce musu, "It's okay, I'm always the man. Just give me a call and I will be there right away." Murmushi suka yi a tare suka ce mishi, "The man." Haka suka ci gaba da hiransu sannan suka gyara fuskokinsu suka je inda sauran abokanansu suke suka yi hotuna. Ƙarfe 1:30 kowa ya shirin watsewa. Farida ce ta ce wa Batul, "Mu je gidanmu, sai daga nan mu tafi prom ɗin, daga nan it will be easier ko?" Shiru Batul ta yi sannan ta ce, "Okay, mu je. Faɗawa su anti sai su turo min kayana. Faɗawa su anti sai su turo min kayana gidanku." Wajen anti Batul ta je ta faɗa mata komai sannan ta ce, "Okay, ku je, sai Baliman ya zo miki da kayanki." Mota su anti suka shiga suka tafi wajen da su amma suke suka ƙarasa, ta ga su amma ma basu nan. Daga Abu Turab sai wannan farar matar ta zauna daga gaban mota tana ta kumbure kumbure. Hango su yayi ya bi Farida da harara ya ce, "Ina kika tsaya? Ina ta kiran wayanki ba kya receiving." Ce mishi ta yi, "Abu, a silent wayan yake, ban ji bane." Batul ce a ranta addu'a take Allah ya sa ba da shi za su tafi ba. Da ta sani da kawai su anti ta bi, in ya so daga baya a kawo ta. Da ta ga Farida ta buɗe kofan baya ta shiga ne yasa ita ma ta buɗe ta shiga. Tana zama daga kan da za ta yi suka haɗa ido da Abu Turab. Harara ya sakar mata, ta yi saurin ɗauke kanta sannan ya ja mota suka fita daga wajen. Sau biyu idon suna haɗuwa ta rear mirror da Batul tana saurin ɗaukewa. Daga ƙarshe komawa ta yi gefen Honest Kana yadda ba za ta na kallon shi ba. Ita da ta san shi za ta fi ma ba za ta bari 'yan gidansu su tafi ba. Ga wannan heartbeat ɗin ya ƙi barinta, kamar heart ɗin na shirin fitowa gaba ɗaya. Ita she is not comfortable. Aji da ya duba ya ga tana ta fushi, rage volume ɗin music yayi sannan ya kallo ta a hankali ya ce, "Babe, me ne kike ta ɓata rai?" Zumburo bakinta ta sake yi ta juyar da kanta ga kallon window. Bai sake bi ta kanta ba, ya ci gaba da tuƙin shi cikin kwanciyar hankali har suka isa Wuse 2. Gaban wani tangamemen gate ya tsaya yayi horn, mai gadi ne ya buɗe mishi ya sa kai ya shiga. Yana shiga ya nemi waje ya parking. Aji da ce ta fito daga motar, shi ma ya bi da suka fita a tare. Zagayawa ya ta ɓangaren ta ya yi mata magana, "Wai fushin me kike yi ne haka? Wai fushin me ne kike yi ne haka?
Lafiya maka fito. Ce mishi ta, yarinyar nan wace ce? Haɗin mene? Wace ce? Meye haɗin ka da ita har za a ce ku yi snapping picture daga kai har ita? Sannan ta bin motar gidansu sai na ku juya ya dubi motar, ya kalli Batul da ke danna waya, kanta sunkuye, side view ɗinta ake gani da lashes ɗinta da suka kwanta. Kallon da ta ga yana yi wa Batul ne yasa ta cewa, "Aliyu, da kai fa nake magana." Juyawa ya ce mata, "She is my cousin." Kallon mamaki ta bi shi da shi don ta san almost duka cousin ɗin shi. Beside, ai ta ga yarinyar yar minista ce, kuma bai taɓa ce mata minista ɗan uwansa ba ne. Cikin rashin yadda ta ce, "Aliyu, baka taɓa ce min a cousins ɗinka akwai yarinyar nan ba. Ni gaba ɗaya na ji bana son ta." Ce mata, "Well, there is the first time for everything. Yau kin san ta." Shi da kanshi mamakin kanshi, why did he lie? Me yasa ya ce Batul cousin ɗin shi ce bayan ba haka abin yake ba? Ce mishi ta sake yi, "Fine, na ji duka duka cousin ɗinka na san su, amma wannan ba na son ta. I told you she is my family and you are telling me it to my face that you don't like her. Kar ki manta za mu yi aure nan da sati 3 masu zuwa. Sannan kuma kina disregard duk abin duk wanda kika ga dama." Ran shi da ta gani ya ɓaci ne sosai ya sa shi ce, "Babe, I'm sorry. Kawai dai ni bana son yarinyar ne, tana bani haushi." Ya ce mata, "Naji, I'm going, we will talk later." Tunda ya shiga mota take tsaye a wajen, ta san halin shi, baya son wasa bare in ran shi ya ɓaci. Yanzu ma haka ta san sai ta yi da gaske za ta shawo kan shi. Yadda ya figi motar ne kamar mai shirin tashi sama ya fita daga gate ɗin gidan, ya tsorata su Batul ba kaɗan ba. Maza maza ta jawo seatbelt za ta saka kenan suka haɗa ido. Wani kallo ya sakar mata, ta yi sauran sauke kanta a sanyaye. "Kai ka sani, haka kawai kai ta ɓata rai, kana ɓata wa kanka rai. Ai matar ma da za ta aure ka ina tausaya mata." Farida ce ta matso kusa da Batul ta ce cikin raɗa, "Ya je ta ɓata mashi rai shine zai zo ya sauke a kanmu. Ai kaɗan ma ya gani, sai ma ya aure ta, tun daga gani wannan babu abin da ta iya sai kwalliya. Mu dai kar ya je ya zubar da mu." Murmushi Batul ta yi ta ce, "Kai Farida, ke dai ni dai babu ruwana." Ɗago suka dube shi don su ga abin da ya faru, don sun ma ce hatsari aka yi. Ganin da suka yi lafiya ya sa su ajiyar zuciya. Cikin dakewar murya ya ce, "Ɗaya ta dawo gaba." A tare suka ɗago suka dubi junansu. "Batul, ki je gaba." A razana Batul ta kalli Farida, a ranta cewa ta yi, "Farida, are you sick? Ya za a yi ki ce in je gaba?" Ce mata ta yi, "No, I'm okay here, ke ki je." Cewa Farida ta, "Kin gani, I'm by the road kuma highway ne, it's risky in buɗe ƙofa." Bai bari ta ƙarasa magana ba yayi magana cikin tsawa ya ce, "Kuna ɓata min lokaci, ɗaya ta dawo gaba, driver ɗinku ne ni?" Karfe 3 saura suka isa gida. Suna shiga gida bayan yayi fakin suka buɗe ƙofofin suka fita. Har sun je bakin corridor ta ji yana cewa, "Ke." Tsayawa sai take juyawa don ta san sunanta ba ke ba, kuma ta san ya san sunanta. Sai da ta ji ya ce, "Waye zai rufe miki ƙofa?" Sannan ta tuna ashe bata rufe mishi ƙofa ba. Komawa ta yi ta je ta tura ƙofan, sannan ta dawo ta shiga. A falo ta tarar da Amma da Sadiq. Amma ce ta ce, "Batul, ku da za ku yi shirin fita, me kuka tsaya yi a waje?" Bata ƙarasa ba ya shigo da sallama. Amma akwai ya ce wa sannu da zuwa. Amma kawai ya ce wa sannu da zuwa. Amma sannu da hutawa. Ya bi Farida da harara ya wuce ɗakin shi. Basu zauna a falo ba, suka haura sama don ba su yi azahar ba. Farida ce ta fara shiga toilet bayan ta cire kayan jikinta, ta yi wanka, ta yi alwala, ta fito. Tunani Batul ta zauna yi na nema masa mata, na nema masa ta yadda da idea Farida na zuwa gidansu bayan akwai wannan masifaffen. Bata san lokacin da Farida ta fito ba, sai ji ta yi ta taɓa ta. A ɗan tsorace ta juyo. "Hell, you scared me." Dariya Farida ta yi ta ce, "Sarkin tsoro, tunanin me kike yi?" Miƙewa ta yi daga kan gadon ta fara cire kayanta, ita ma za ta shiga toilet da murmushinta na tsokana cewa Farida, "My charming prince." Da gudu Farida ta janyo ta suka zauna a kan gadon a tare ta ce, "Oh my God, I have been waiting for this moment. Bari in kira Affan in faɗa mashi. Tell me about him. Dan Allah, dogo ne, fari ne? He is handsome? Har shekarun shi nawa? Ɗan ina ne?" Dariya Batul ta sa bata barta ta ƙarasa tambayoyinta ba ta ce, miƙewa ta yi za ta tafi, ta yi sauri ta sake janyo ta ta ce, "Batul, da gaske nake miki fa. Waye shi? Finally mun same shi." Ce mata Batul ta yi, "Wasa fa nake miki Farida, ai ni dai you will be the first to know tun ban zauna tunanin shi ba." Tsaki Farida ta ja ta saki ta ce, "Ke dai positive vibe killer ce Allah. Ni ban sani ba ko 18 birthday ɗinki kike jira ki legalizing boyfriend ba. You still boyfriend."
To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.